Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sosai na ji daɗin hakan. Yau ni Rahama ne babana ya yi wannan gatan haka a duniya. Ai ko na san komai ya canza kenan a gidanmu. Can muka keɓe da ita ɗakin Inna, ta ciro wani leda daga jikinta ta ce cikin kashe murya, "Hajiya, kin min abin da ban taɓa zaton zan samu ba a rayuwar aurena a gidanku. Da haka ni ma yanzu yadda kika so ni kuma kika so jinina, babu nuna bambanci a gare su. Na ga ya dace da taimaka miki da ɗan nawa sirrin namu na mata da ke taimakon mu zaman aure. Tsakani da Allah na baki, kamar yadda baki ɗauke ni da zuciya biyu ba. Haka ni ma wallahi ban ɗauke ki da hakan ba wallahi. Dan Allah kada ki ɗauki wannan abun da na baki a shirme. Na ɓata lokaci sosai wurin haɗa miki shi tun shekaran jiya. Dan Allah da kin je na roƙe ki ki yi amfani da shi." Na yi dariya na ce, "Mama amarya, ke fa uwata ce, don me zan yi zargin za ki cutar mun? Wallahi ni a uwa na ɗauke ki har ga Allah." Ta ce, "Na ko ji daɗin hakan wallahi, kuma na gode da hakan da kika yi min. Ni ko insha Allahu sai inda ƙarfina ya ƙare wurin yi miki duk abin da ya dace uwa ta wa ‘yarta." Na yi mata gata. Na yi mata godiya muka fito, sai ga jama'ar gidan Garbati da na je na yi wa abin arziki niki-niki. Sai da na yi kuka don murna da tuna baya. Har Sabo sai da na je na gaida ita a gidanta don rayuwa ya juya mata baya. Fitina ya hana ta kwantar da hankalinta ta bari ta yi zumunci da 'yan uwan yaranta har yanzu. 'Yan uwa da abokan arziki suna tsaye muka fito, na bi duk wanda ya zo mana Allah ya sauka lafiya da dubu ɗai ɗai. Rukayya da Suwaiba ne na ba 5,000 5,000 su ƙara don kuɗi ya sa saura a jakata. Muka kama hanya zuciyata cike da damuwa da rabuwar da zan yi da 'yan uwana. In koma can cikin bare da ba su san darajata ba, gashi nan sai haba-haba ake yi da ni. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna muka shiga gate ɗin gidan. Bakina yana ɗauke da wallahu galibun ala amrihi kamar yadda Nana ta koya min. Zulfa muka fara cin karo da ita, ga mamaki na sai na ji ta ce, "A'a, mutanen ƙauye ne, sannunku da dawowa, ashe kuna hanya." Na ce, "Anti, mun same ku lafiya, yaya su baby suke?" Ta ce, "Alhamdulillah. Yaya mutanen gida, an bar su lafiya ko?" Na ce, "Duk suna gaida ku, na gode." Ta shige motar ta, ina ganin unguwa za ta tafi don ta yi shiga na alfarma sosai. Sai ga yaran sun fito daga fat ɗinmu da gudunsu suka faɗa a jikina da murnarsu. Na rungume su ina jin daɗi a raina. An fito da ragon da ya sha wahala, sai Nasir ya nufi gurin. Na ce, "Nasir, ga ragonka nan, in ji baba mai gari a kawo ma." Haba, murna, tsalle da ihu yaran suka shiga yi, gashi kuma suna tsoron ragon. Na ce kaji naki ne Amira ke da Jiniyo, in ji Inna. Ta ce a kawo muku. Nan na ba su sun kewaye dabbobin suna kallo suna ta magana a kansu. Dan sun zama nasu abin kallo. Dan sun zame musu abin kallo saboda sai dai a kawo musu shi a yanke suka saba gani. Ragon ya shiga kuka don ganin shi a baƙon wuri, sai ga anti ta fito da murnarta. Da gudu na nufe ta na faɗa a jikinta ina jin daɗi. Muna cikin murna muka ji muryar Hindatu na faɗin, "Kai, waye ya shigo mana da wannan abin gida kuma?" Yaran suka ce da ita, "Momi, rago ne fa Nasir, rago ne fa na Nasir ne." Ta ce, "Kai, ku raba ni don Allah, an kawo wa mutane abin tsafi a gida shine wai wani na Nasir can. Tsafi kuma Hindatu, ragon ma kuma ake tsafi da shi? Don Allah wai me haka kuma? Ban dai ke komai na duniya na asiri ne ke ba a yi ne ko ƙarya na faɗa ba a yi ɗin ne? Meye ba mu sani ba. Sai dai mu kalli mutum wallahi, duk abin da mutum ya je ya ɗauko ya ƙare a kan shi. Kazalika mace da ita a fili ban yi wa mutum Kazalika na ce da ita a fili ban yi wa mutum sharri ba, idan ya nufe ni da shi ya koma mishi. Hamza ne ya ce, "Haba Hajiya Rahama, ke da kika dawo yanzu ina ke ina faɗa yanzu? Yanzu ba kika dawo daga kwasa albarka, ji irin taro da dandazon da aka yi maki na gata da za ki wuce. Ai ko shi ya ishe ki mantawa da komai a duniya. To, kai kuma fa wai na ga fa raini ne ya shiga tsakanina da kai yanzu. Wallahi in kai tsiya a kaina, Hamza, kana barin gidan nan." Ya ce, "Ai da za ki iya da ban kai hakan ba.
Ko dan ba yau ba burinki kenan a kaina a gidan nan. Kika same ni sai dai ki bar ni. A gidan nan kika same ni sai dai ke ki bar ni. Ta ce ban ga laifinka ba Hamza. Ka je an ɗura maka agumo ka sha ka ƙoshi dole ka zare ai. Hamza bar maganar nan don Allah ku zo mu shiga ciki kun ɗebo gajiya. In ji anti. Ta ce a'a Rahama ashe har da baƙuwa kike tafe sai yanzu na ganta ai. Na ce Atika ba rigima ta saka sosai ba sai ta biyo ni. Ta zo ta kwana biyu ta koma ne. Ta koma kuma Rahama kamar yaya ta koma? Ina ce ta zo zama da mutane. Ta riƙe hannun yarinyar muka shiga ciki. Fatima ce ta buɗe fat ɗina suna saka kaya a ciki. Ni kam muna fat ɗin anti ana murnar ganin juna. Mun samu gajiya ta haɗa mana abinci muka ci. Sai na miƙe zuwa sallah na ja yaran muka fice tare. Atika sai rarraba ido take yi tana kallon ikon Allah. Muna shiga ƙamshi da sanyi ya tare mu don har Fatima ta gyara ko'ina. A fat ɗin tana ban ɗaki tana wankewa lokacin. Na ɗauki remote na kunna wa yaran kallo na shige ɗakina na bi ɗakin da kallo na. Na ɗan saki murmushi kaɗan. A gurin anti na ji daɗi baya gari wai yayi tafiya. Na ce shine kuma ya san baya nan ya sa ni barin ‘yan uwana ban gama ganin su ba. Mun huta don muna da gajiyar hanyar mu. Na project da kyau sai ƙura da ramuka a hanya. Ban fito ba bayan na sallah sai 5 da wani abu na fito na sami yaran sun fice har Atika sun tafi Islamiyya ɗaukar karatu. Na ɗan zauna na muna hirar gida ni da Fatima sai can na ce wai ko ni Fatima me ke tsakaninki da Hamza ne? Ta yi dariya cikin kunya take cewa da ni me kika gani anti? Na ce ban ga komai ba tun da makauniya nake ai. Mun bar maganar dan na fahimci akwai wata a ƙasa tsakaninsu. Sai fatan alheri ga hakan. Sai da muka idar da sallah muka nufi gurin anti mun jima a can. Har su Fatima suka fara barci muna ta hirar gida da anti. Ganin suna jin barci na miƙe muka yi mata sai da safe muka wuce fat ɗina tare muka kwana mu uku a ɗakin da Fatima ke kwana don har lokacin ina kewar gida. Washe gari muka buɗe tsarabar mu na ga irin ƙoƙarin da 'yan uwa da abokan arziki suka yi mana. Na bar na bari na kwashi saura muka kai wa anti ta yi matuƙar mamaki ƙwarai da ganin ƙoƙarin da aka min. Ta ce Rahama wannan himilin kaya haka ke me kika kai musu haka? Na yi murmushi kawai ban faɗa mata komai ba. Sai cewa da na yi anti gida na je fa kuma suna kewata. Ta ce haka ne Rahama ni ma da ina da 'yan uwa masu sona da ƙaunata da wallahi na dinga zuwa ina son in ga ana zumunci wallahi. Mun ɗibar wa kowa har 'yan uwan daɗi da iyayen shi sai da anti ta sa aka haɗa wa tsarabar. Ta sa Hamza ya kai wa kowa nashi a ranar sun karɓa kuma da murnar su dan da Fatima da yaran suka tafi. Nan gida ma mun aika wa sauran shiya Zulfa ta karɓi nata ta ce ta gode. Dan tun a gaban Fatima ta fara ɗibar aya tana ci. Hindatu ko ta ce ba da ita ba maza a fitar mata da kayan da aka tsafe dan sharri za a kawo mata wani shegen tsaraba can. Murmushi ne ban ji zafi ba dan na san za a rina ai. In dai ita ce ba ta san abin arziki ba dama. Kwada na dawo na ji Alhajin Dadi bai da lafiya dama. Ashe kuma jikin nashi ya ƙi hakan ya sa Dadi ya baro abin da yake yi ya dawo gida ya ga jikin mahaifin nashi.
Sai ganin shi muka yi kwatsam ya dawo kamar yadda ya saba yi idan ya dawo. Ana zuwa gaida shi haka ma tare da anti muka je gaida shi. Yana tsaye yana waya da alama da likita yake waya a lokacin. Dan yadda yake magana muka fahimci hakan. Ya gama ya juyo gare mu anti ke cewa jikin Alhajin ne kuma ya ƙiya har yanzu. Ya ce wallahi suna son ba shi gado amma ya ƙi ya bari. Kuma a fita da shi waje shi ma ya ƙi hakan. Na ce a sanye sannu da dawowa Dadi. Ya ce yauwa kun dawo lafiya. Yaya su baba da sauran mutanen gida? Na ce suna lafiya suna gaida kai. Daga haka na yi shiru suka ci gaba da magana da anti. Yake cewa mu shirya idan an yi magariba sai a je a dubo shi. Ban san cewa tafiyar gabaki ɗayanmu ba ne sai da kowanmu ta shirya ne muka fito zuwa gaida Alhaji. A zatona daga ni sai shi da anti ne amma muna fitowa sai gani ne ana rikici a bakin mota. Zulfa ce da Hindatu ke rikici suke gardama kan zama a gaban mota, wai tare da mai gidan. Gardama da faɗa suke yi sosai a wurin yana fitowa shi ma ya same su a hakan. Tsawa ya daka musu yana cewa what all this nonsense for wai? Wai ba ku da hankali ne me hakan kuke min hauka zalla? Dan ba ma Dan ba mahaifinku ba ne bai da lafiya shine ya kuka samu wurin caza min hankali na kuma. Ni dai na buɗe bayan mota na shiga na zauna abina ina sauraron rigimarsu na fitina. Ya ce ke Sa'ade, zo ki shiga maza fito daga wurin nan don Allah. Yake cewa Hindatu ta shige ta zauna ko? Zulfa ta ce sai dai hakan wallahi amma ba wanda kika fa a nan. Balle ki ce komai ke ce a gaba gaba. Tana shiga ta taka ni sai da na ɗan yi ƙara tukunna. Ta jiyo tana cewa da ni me haka kuma za ki cika mu da ihu ke kuma. Na ce malama amma dai kin ji kin taka na aiko da wannan takalmin naki yanzu. Hindatu ba na fa son hauka, wallahi zan ɓata miki rai yanzun nan a wurin nan. Suka zauna ya figi mota sai sababi yake ran shi a ɓace yake faɗa. Inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Mun kai gidan kowa ya fito, ta tsaya a baya ita ma Zulfa ta koma kusa da shi tare da miƙa mai ‘yarta ya karɓa. Mutanen gidan na falo har da su Mama Laraba da suka shigo gaida shi. Nan muka shigo duk kallo ya koma a kanmu. Aisha ta ce yau tafi da gidanka akai mana rangas. Wa za mu kalla a nan uwar gida ko mai bi mata ko ‘yar uku mai gumbo uku ko amarya mai batun hankali za mu kalla. Kowa ta mai kirarin shi don haka aka washe suna mana sannu da zuwa nan suka samu kujera suka haye. A ƙasa na zauna na ga zaman su haka bai wa Hajiya daɗi ba. Dan ta tsuke fuskar ta ba fara'ar da take yi da farko na ganin mu. Ɗaya bayan ɗaya muke gaida su inda suke su ko suka ce ina wuninku cikin jam'i muna tambayar ya mai jiki. Na ce Allah ya sa kafara ne ya sa. Amin Rama ashe kin je gida ne kwanan nan ba mu ba da tsaraba ba. Sai gashi an kawo mana mai yawa haka. Na yi murmushi na dukar da kaina ya ce Alhaji ƙarami baka kyauta min ba. Matarka za ta ganin gida baka faɗa mana ba. Da na sani ai da na aike gare su. Dan mutanen na da mutunci da sanin ya kamata gaskiya. Na ji daɗi sosai ga yabon da aka yi wa iyayena a gaban kowa. Ko ba komai an karrama min iyayena kuma na ji an karrama min iyayena kowa na ji tunda ba ni kaɗai ba ce a wurin ai. Sai hirarsu suke zubawa ina zaune daidai ƙafar anty a takure. Na kasa sakin jikina da kowa a wurin. Sai dai na sa hannu a cikin handbag ɗina na ciro gorar zumar da ɗan wurin Garbati ya bani tsaraba da zan dawo har galan ɗaya shine na ciko gora da shi. Na kawo wa Alhajin Dadi. Kada na zo hannu sake na ji kunya. Dan ban san abin da sauran suka ɗauko mai ba. A hankali na miƙe daga inda nake zaune na ƙarasa kusa da shi. Na tsugunna na ce baba ga zuma a sha magani da shi. Gabaki ɗaya aka mayar da kallo gare ni ya ce tare da ɗan yunƙurowa kai ‘yar nan Ubangiji Allah ya albarkace ki da zuri'a masu albarka. Na gode, na gode kin ji. Allah ya saka miki da mafificin alheri. Hajiya ta ce Allah ya sa mai kyau ne. Gashi muna ta yawon neman zuman da bai da haɗi. Daman an gode Allah ya rufa asiri. Daga inda Dadi yake zaune ya ce wannan tafiyar na Rahama dai ne kenan. Dan gashi ta sha addu'a muna zaune. Yanzu ai babu zuma mai kyau sai dai haɗi ko? In ji Zulfa. Na ce wannan mai kyau ce bai da haɗi ko kaɗan. Da wuya a samu zuma mai kyau sosai yanzu sai sun yi mishi sirki. Nan kuma aka shiga hirar zuma ɗin. Can na ce ai zumar da ke da kyau ba a ɓace yake ba har ma idan mutum bai yarda da kyawun shi ba za ka iya zuba shi a ƙasa ka gwada shi. Idan bai da kyau ƙasa zai tsotse shi ne a take. Idan kuma mai kyau ne haka zai tsaya a saman ƙasa baya tsotse shi. Ka ji wani hikima kuma na mutane yanzu. Sai kuma a gane gaskiya a hakan in ji Dadi. Na ce mu haka muke yi a wajenmu. Don Allah diya ku tashi mu tafi dare ya soma. Ana ta faman hira tunda mun yi abin da ya kawo mu ɗin. In ji Hindatu da ta cika tana ta faman batsewa ya ce ga ki a hanya. Ai idan kin gaji ne dan ba mahaifinki aka zo gaisarwa ba. Za ki buɗe baki ki faɗa hakan. Alhaji ya ce a'a ku tashi ku tafi ai na gode da zuwanku alhamdulillah. Kuma ai na samu lafiya ko? Bai tashi ba duk da mahaifin shi ya mai magana sai zuwa can. Mama Laraba ta ce Alhaji ƙarami kwashi matanka ku je gida haka nan dan dare ya so mai. Ya amsa da to mama muna nan dai a zaune bai tashi ba mu ma ba mai ikon tashi a cikinmu. Sai 11:30 muka yi masa sallama muka dawo gida. A hanya ya ce da Anti Sa'ade, Wannan ƙanwar taki fa kada ta amshe miki fada gurin Alhaji fa. Ta ce ai ba matsala ko Ta ce ai ba matsala komai Rahama za ta yi ai na alheri ne ga kowa sai wanda bai san da hakan ba gare ta. Neman suna ne don a san da ita take hakan. Ai abin da mutum ya yi ba don Allah ba, don yabo, ai bai da. Will you keep quiet, my friend? Ke zaman ki kenan hassada da baƙin ciki a rayuwarki. Duk abin da wani ya yi idan ba ke bace ba daidai ba ne. Dama shi ɗan baƙin ciki ai haka yake, kanshi kawai ya sani. Bai san wani ba. In ji Zulfa da ke takaicin Hindatu ɗin a ranta. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.